A daidai lokacin da al'umma ke ta gudun waɗannan ƙananan bankuna waɗanda suka zo na zamani waɗanda ake amfani da su a intanet, sai gashi wani masanin tattalin arziki, Dr. Isa Abdullahi, ya bayyana cewa waɗannan ƙananan bankuna da ake amfani da su ta yanar intanet abu ne fa wanda ya samar ma da al'umma da dama aiki, musamman ma matasa waɗanda suke zaman kashe wando. Har ma ya ƙara da cewa idan ba a yi hankali ba, hatta waɗannan manyan bankunan da ake gani suna da ofisoshi, to idan suka yi wasa akwai yiwuwar wata rana za a wayi gari babu su, sakamakon irin yadda waɗannan ƙananan bankuna ke aikin su a cikin tsafta. Ya ba da misalai da dama. Dr. Isa Abdullahi, malami a Jami'ar Kashere da ke jihar Bauchi, ya yi bayani dalla-dalla dangane da batun da ya shafi waɗannan ƙananan bankuna, musamman abin da ya shafi bunƙasa tattalin arziki a Najeriya.
Na farko tukunna, ya samar da ayyuka da yawa wa matasa, domin cibiyoyi irin na waɗannan hada-hadar kuɗin yau, tun ana magana mutum 200,000 ya koma sama da mutum miliyan 4 yanzu. Ana ganin su a ɓangare-ɓangare, matasa kowa ya samu abin yi a jikin wannan waje, ana samun maza da mata. Sannan bayan nan ya sauwaka wa mutane yawan asara da ake yi a wajen hada-hadar kuɗi, musamman kamar a kafafe irin na yanar gizo. A yau ana iya samun matsalar mutum ya tura kuɗi, sai kuɗin a cire mishi a nasa, amma kuma a bankin ba a tura ma wanda aka ce ai mai ba. To su waɗannan ƙananan bankuna, saboda ƙarfin a yanayin sadarwarsu da zuba jari da suka yi a wannan waje, baya samuwa da garaje a samu wannan kasadar cewa kuɗi bai shiga wani waje ba kuma an cire daga wani waje. Kaga yanzu misali banki, mutum ya tashi yana unguwa ya je inda banki yake, kafin ya sa ATM watakila sai ya hau mota. Amma waɗannan hada-hadar kuɗi ga su nan, ko ai an ce musu POS ma, haka ake kiransu, point of sale, point of sale. Shi a inda kake ne a wajen bankin ka yake. Saboda haka wakilan bankuna ne su sun zo daidai ƙofar ɗakin ka, ƙofar gidanka, ga su nan, ba sai ka je ko ina ba. Sannan na biyu, ba a yin layi a wajen da garaje, yana da sauƙi kullum ga su nan. Kuma mutane ne waɗanda akasarin su 'yan kasuwa ne, yara, ba a musu wani training na banki ba, kuma aiki bai yi musu yawa na irin a ɗauke sa aiki a ɗan ba su albashi kaɗan. A'a, ko wanda ka gan shi a wannan wajen, shi da kanshi yake sana'arsa, in ya ci ribar sana'arsa ne. Saboda haka zaka gan shi baya da irin wannan fatigue tendency, wato wanda ya gaji ya tamo mutane tsawa, kamar ma'aikatan asibiti a yi ta tsawa wa marasa lafiya, ko ma'aikatan banki su ta ɗaura fuska wa jama'a su ta faɗan. A'a, babu irin wannan. Akwai cordiality, akwai kuma jovial relationship, wato fahimtar juna da kuma haba-haba da jama'a. Sun fi sauƙin mu'amala, Alhaji. Tun farko na yi matashiya akan market driven economy, wato tattalin arziki irin wanda kasuwa ta yi halinta. Ka gani yanzu Najeriya an buɗe economy din ne. Idan wayancan bankunan ba su zauna da kyau ba, wallahi wayannan suna musu barazana, sai na iya karar da su gaba ɗaya. Ai mu ɗauki misali mana, lokacin da gwamnatin Najeriya ta kawo wayoyi wayannan irin na MTN da su Econet, to ai akwai Nitel. Ai in ba mu manta ba, Nitel zaka ga shugabanni da ma'aikatan Nitel sun zama kamar waɗansu ƙananan alloli. Idan mutum zai baka telefon, sai mutum an je ƙofar gidansa an tsuguna ana roƙonsa, "Yallaɓai, a taimake mu dan Allah, Allah ya maka daraja." A ɗauka a ce an ci to je ka mu rubuta bashi. Tun da aka kawo wannan aka ce kowa ga wayar tafi da gidanka, Nitel din ma ba da kanta ta rufe kanta ba, da kanta ina take. To wannan barazana ce ga bankuna irin na yanzu, wallahi su buɗe idon su.
Dakta kenan kuma masanin tattalin arziki a Najeriya, inda yake bayanin abin da ya shafi tattalin arzikin da ya shafi waɗannan ƙananan bankuna, musamman matasa da kan yi amfani da na'urar nan ta cire kuɗi wanda aka fi sani da POS. Shin kai ma kana cikin matasan da ba su yi zaman kashe wando ba, sun kama sana'a ko da kwatankwacin irin wannan ne domin taimakawa ƙasarka da abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa domin a ga ya bunƙasa? Muna jira mu ji ra'ayoyinku dangane da wannan batu na Dr. Isa Abdullahi.